3245 milliards, c'est pratiquement 11,58% de hausse.
Wasu daga cikin muhimman abubuwan da za a iya riƙewa a cikin dokar kasafin kuɗin ƙasa ta shekarar 2023. A cikin wata hira da yi a gidan talabijin na Jamhuriyar Nijar RTN, ministan kuɗin ƙasa Ahmed Judith ya bayyana irin alhairan da ke cikin dokar ta shekarar 2023, wacce ta tanadi kasafi na haƙiƙanin kuɗi har miliyar 3,245. Wato an samu ƙaruwar kashi 11.58 cikin 100 idan aka kwatanta da kasafin kuɗin ƙasa na bara. Kasafin kuɗin ƙasar na bana ya ta'allaka ne akan wasu muhimman matakai da dama waɗanda babu ko wata shakka sai sun faranta rayuwar illahirin mutanen Jamhuriyar Nijar, musamman ma mazauna ƙasashen waje da da yawa daga cikinsu sun yi ƙorafin cewa suna son dawowa gida Nijar su kafa masana'antu da kamfanoni, amma ina, rijiya ta ba da ruwa guga ya hana. Ma'ana suna kukan tsawwala musu wasu harajoji da wasu diyoyi na ƙasa. Idan aka saurari bayanan da Minista Juda ya yi a cikin wannan hira, a iya cewa masu son saka jari ta hanyar bunƙasa harkokin kasuwancinsu, to kayansu sun tsinke a gindin kaba. Za a yi gyare-gyare da nufin haɓaka ƙarin kuɗin shiga akan abin da ya shafi takardar shaidar saye da sayarwa, facture certifiée. A faɗaɗa asusun haraji gami da kula da wasu ma'aikatu kamar harajin ƙaddarori da kuma fannin da ya shafi harkar zinariya da dai sauransu. Akan abin da ya shafi tsaro, an tanada masa kashi 13.5 cikin 100 na kason, wanda aksarin shi za a yi amfani da shi wajen baiwa jami'an tsaro FDS kinmu kayan aiki na zamani. Kashi 25 cikin 100 na kasafin kuɗin zai tafi ne ga ɓangaren makamashi, wanda ke da muhimmanci wajen samar da dabarun bunƙasa masana'antu da tattalin arzikinmu ta hanyar kafa wuraren da za a girka masana'antun sarrafa kayan noma da kuma gina wurin da ake kira ZEN, yankin tattalin arziki na birnin Yamai. Za a ware kashi 21 cikin 100 ne a fannin ilimi, musamman gine-gine da kayayyakin makaranta, da kuma gina makarantun kwana na 'yan mata, da kuma ci gaba da aiwatar da sauye-sauye a fannin ta huskar ingancin ilimi. Kasancewar kashi 60 cikin 100 na tattalin arzikinmu na fitowa ne daga sashen da baya amfani da duk wasu ƙa'idodin gudanarwa, za a ɗauki sabbin matakan ƙarfafawa a cikin wannan sabuwar dokar kasafin kuɗin. Gwamnati za ta yi ahuwar biyan haraji har na tsawon shekaru 2 ga kowace sabuwar masana'antar da aka yi wa rijista. Za a daina biyan harajin kwastam, kuɗin duwan, ga duk kayan aikin gona da ake shigowa da su. Za a daina biyan kuɗin duwan ga kowace sabuwar mota ta jigilar kayayyaki da mutane, wanda yin hakan zai ba da damar sabunta motocin jigilar da kuma rage farashin sufuri, wanda ke da muhimmanci ga rage tsadar kayayyaki. Za a yi rangwame sosai wajen biyan haraji a fannin da ya shafi masana'antu don ƙarfafa musu gwiwa wajen ƙirƙira masana'antu da kafa kamfuna, musamman a wannan yanayi na kasuwancin bai ɗaya mara shinge, ZLECAf. Za a taimaka ta hanyar sassauta haraji domin ba da damar ɗaukar matasa aiki, musamman waɗanda ya zama wannan ita ce zaburarsu ta farko akan abin da ya shafi sana'a, da kuma ƙarfafa samar da ayyukan yi musamman ga matasa.
À recruter des jeunes au regard aussi de leur poids aujourd'hui dans la population, mais aussi de la nécessité de créer des emplois décents pour ces jeunes qui sont diplômés et qui sont nos frères et nos enfants.